Yayin gabatar da addu'o'i domin neman samun nasara a kotun ƙoli kan shari'ar da Sanata Binani da gwamnatin jihar Adamawa Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri ke yi a Najeriya, Honorable Fatima Yawale da ke zama tsohuwar 'yar takarar kujerar majalisar dokokin jihar Adamawa a yankin Fufore Gurin, ta niƙi gari tare da girka abinci zuwa wata tsangayar yara ɗalibai don yi wa Sanata Aishatu Ahmad Dahiru Binani addu'a samun nasara. Addu'o'in da dai masana ke cewa daga bakin yara inda rabo akan iya samun mustajaba. Su ma a nasu ɓangaren malaman dai sun ba da gudumawa ta wajen gabatar da wannan addu'o'i da aka nema.
Cewa anniya ko ɓe haɓɓi ɗo, ida sungulla ko ɓe ardini ɗo, Allah hokku ɓe sa'a, Allah hokku ɓe nasaraku, Allah bo hokku ɓe gonga maɓɓe. Ida anniya maɓɓe ni ɓe ɗon haɓɓi anniya maɓɓe, Allah bo ɗo andi anniya maɓɓe, ɓe andi du'a gaɗaka, du'a ɓingel jabaɗum. Banni bo du'a bizaril gaibi, du'a ka goɗɗo waɗi ma ka ɓuri jabago dow ko wanni hoore maɗa. Banni bo du'a ɓingel, ɓingel wala aybe ko ɗume, kanjum Allah jaɓan du'a ɓingel. To kanjum inchallah en waɗan du'a, ɓawonta en ngaɗi deda ko en handinta.
حقها. اللهم أعط عائشة بناني حقها. اللهم أعط عائشة بناني حقها. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج اللهم أعط عائشة بناني حقها. اللهم أعط عائشة بناني حقها.
متين يا متين يا متين، بحق عائشة طاهر أحمد بناني. يا وكيل يا وكيل، أنت الذي تسمع ما أقول، كل الذي طلبت منك عجل، فإنما أخرت لم يعجل. يا رب بالله بكم أثره، وهو الذي قاربه ونصره. لطيف صل على المختار وآله وصحبه الأبرار، وبحق عائشة طاهر أحمد بناني.
Jalorgal. Allah hokku mo korowal maako. To ardo en, Allah hokku mo ngomnaaku. Albarka Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Allah humtu haaje. Sungulla je ɓe ardini mo, Allah hokku ɓe nasaraaku dow mum. Allah hokku ɓe jaalorgal. Allah fondu en be sawaba. Allah humtan en haajeeji maɓɓe. Allah hokku ɓe kamɓe bo ko ɓe welata fu haa ɓura ko ɓe
A nata jawabin, Honorable Fatima Yawale da take amsa tambayoyi kan niƙar gari da ta yi na zuwa wannan tsangaya, ta ce addu'o'i ne ta nema kuma ta buƙaci Allah ya shige musu lamura kan ayyuka da suka sa a gaba.
Dalilin zuwa na nan saboda shari'an da yake gabanmu ne ya sa na zo mu roki Allah, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Mu roke shi, Ubangiji Allah ya sa wannan shari'a da za a yanke na Supreme Court, Ubangiji Allah ya sa rabonmu ne.
Wani shari'a kenan?
Shari'ar da za a yi na jihar Adamawa tsakanin Ahmadu Umaru Fintiri da Excellency Aishatu Dahiru Ahmed Binani, Distinguished Senator. Tun da kana Adamawa, ka san me ya dinga faruwa a Adamawa har zuwa yau. Farko tun a tribunal, in baka manta ba, a case na tribunal ba su da shaida amma an ce sun ci. Mun ce ba damuwa, mun tafi appeal, appeal the same thing. Amma na san insha Allahu a Supreme Court, na san insha Allah za mana adalci, za a maida mana kujerunmu da yardan Allah. Shi yasa muke roƙon Allah, kuma Allah yana karɓan addu'an yara cikin gaggawa saboda ba su san komai ba, ba su da wani dauɗa, ba su da wani zunubi.
Shi yasa na zo na roke su, in ka lura yara ƙanana ne suka yi mata addu'a yau, insha Allah za mu samu wannan kujera. Duk wanda yake da hannu a cikin ruguza wannan gwamnati da muka samu, ko kuma in ce zaɓenmu da talakawan Adamawa suka yi a 2023, Ubangiji Allah ya rusa shi, ko ma waye ne. Duk wanda ya sa hannu ko kafan shi a ciki don ya lalata wannan shari'a da ake yi, Ubangiji Allah ya rusa shi. Muna roƙon Allah duk aniyan matan nan, kyawawan aniyanta, abubuwa da take wa talakawa, Ubangiji Allah ya ansa addu'armu, Allah ya mayar mana da wannan kujera. Allah ya ga zuciyarta yadda take taimakawa talakawan Adamawa, Ubangiji Allah, Allah mun roke ka, Allah ka mayar mana da kujerunmu. Allah ka ba ta lafiya da nisan kwana, Ubangiji Allah ka ba ta ikon yin adalci idan ka ba ta wannan kujera.
Yanzu haka dai lokaci ne kaɗai zai iya tabbatar da tasirin wannan addu'a da aka gabatar. Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkola, sashen Hausa na Voice of Arewa, VOA.